Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Mabuɗin haske, kashi na 9. A waje rayuwarsu gwanin ban sha'awa take da kowa zai kalla ya yaba su ba adadi. Amma zama cikinsu zai sa ka fahimci rayuwar zuciyoyinsu daban take da fuska Fadila. Ba wai ina faɗa miki hakan ba don in tada miki hankali. Wallahi ko kaɗan bana fatan ki fuskanci wata matsala a rayuwar aurenki. Kawai zan miki addu'ar Allah ya bambanta zuciyar mijinki da irin mijina, duk da cewar ma ita ce zuciyoyinsu, ita ce mabuɗinsu. Ta mata wannan bayanin ne bayan tambayoyin da ta dinga mata cikin damuwa, da ta fuskanci kamar ba ta da lafiya a ranar da suka zo, da abokiyar zamanta Sabi'at. Ta kuma tausaya mata sosai, don ko baka san Sumayya ba, a kallo ɗaya zaka shaida raman da ke kan fuskarta da wuyanta. Har wani duhu-duhun wahala tai, wanda ainihin haskenta ya shige ciki ya ɓoye. Ta yi ajiyar zuciya tana yi masa addu'a alkhairi daga ita har Sumayya. Ta zame jikinta ta tashi. Sai da ta yi wanka ta shirya cikin 'yar ƙaramar farar riga mai hannun vest, tsawonta bai wuce gwiwa ba. An kewaye ƙasanta da tattaran net. Ta nufi dining ta je ta ɗauko man abincin azahar. Ta kai cikin microwave ta ajiye, ta kai haɗin salad ɗin fridge. Tana tsakar goge dining, ta ji ƙarar bugun gida. Towel ɗin ta janye ta matse cikin ruwa, ta fita da zani a hannu. Falmata ce da Adiyatu tsaye. Oyoyo, yau ku ne a gidan namu? Wallahi kuwa kin gan mu rana tsaka ko? Aiken ma ya tado mu. ‘Yar gidanki ai tana can tana fushi an ki zuwa da ita. Kai jama'a, sai kuma ku bar wuta? Na je ku an taho da ita ta yi mun weekend. Ai sai dai idan Adiyatu ta koma gida kuma, cewar Falmata. Sai a lokacin ne kuma ta lura da katuwar jakar da suka kama su biyun. Bata san da zuwan ba sam, dan ba su yi magana da Azhar ba ma. Amma sai ta kawo da hakan kawai ta yi murmushi. Mu shiga ciki to, ta faɗa musu sannan ta juya ta shanya towel ɗin hannunta a igiyar shanyar su. Ruwa da lemo ta kawo musu, sai kek ɗin da take yi da yawa ta aje saboda baƙi, ko da za su zo babu abinci. Yaya ya dawo kuwa? Falmata ta tambaya. Eh, yana bacci. Ai ko tasowa zai. Ta faɗi tana miƙewa ta nufi hanyar ɗakinsa. Falmata! Ta kira ta da sauri cike da mamaki mai take shirin yi. Bari in dubo ko ya tashi, bai daɗe da kwanciya ba. Shi ne ai zan taso shi idan ma bai tashin ba. Falmata ta faɗi hankalinta kwance. Kuma har ga Allah bata ga aibin abin da za ta yin ba. Tana kallo ta shiga kwaridin da zai kai ta ga ɗakin baccin nasu. Da sauri ta bi bayanta ta ɗora hannunta akan na Falmatan da ke kiciniyar murɗa handle ɗin ƙofa. Kallanta ta yi cikin ido tana mai girgiza mata kai. Kuma ga mamakin Falmata, sai ta janye hannun nata ta kasa mata musu. Bata sani ba ne, akwai wani abu a cikin idon Fadila da ya mata tsauri har ta kasa ci gaba da abin da take yi. Ba za ki iya ganin shi a haka ba, ina zuwa. Ta buɗe ta shiga, sannan ta maido da ƙofar ta rufe. Kan bala'i, cewar Falmata cikin rashin yarda da abin da take gani. Da gaske wai Fadila ta hana ta shiga ɗakin yayanta har tana maido mata ƙofa ta rufe? Ta yi ‘yar ƙaramar dariya ta kaici, sannan ta sa hannu ta murɗa handle ɗin. A rufe ta ji ta, ta kuma yin wata dariya tana riƙe ƙugu. A lallai ta yarda da maganar malama, akwai abubuwan da ke cikin kanta. Yo kanta farau kyau? Ta yi ƙwafa. Tana tsaye Fadila ta fito. Har yanzu dai baccin yake, kuma a gajiye yake. Ki jira kawai ya tashi. Ba zan iya tashi mutum yana bacci ba, bare kuma mijina. Ta faɗa mata. Da har yanzu ranta ya sosu da yadda ta taho kai tsaye za ta shigar mata ɗaki. Duk da wanta ne, ita kuma mijinta ne, sirrinta. Ta koma falo, kuma Falmatan ta kasa buɗewa ta shiga, duk da girmewa Fadilan da ta yi, sai bin bayanta da ta yi zuciyarta kamar za ta fito. Da suka koma suka zauna ma Fadila da Adiyatu kawai ke hira jefi-jefi, lura ban hankalinta na kan waya. Kuma ta lura da haɗe-haɗen da Falmatan ke yi, sai ta ja bakinta ta tsuke. Fadila bata wani damu ba, ta mai da hankalinta ga wani fashion show da ake gwada a TV. Sai da aka kira la'asar kafin ta koma ɗakin, ta tarar yana wanka, sai da ya fito ya shirya kafin ta ce masa su Falmata suna falo suna jiran ka. A tare suka fito. Yaya, Hadiyatu ta ce. Falmata ta ɗago ta kalle shi. Sai yanzu ake barin mu ganka kenan yaya. Ya dariya. To da ɓoyewa nake ne? A'a, da muka zo dai ai bata bari mun ganka ba, wai kana bacci. Ma kuma ta aiko mu kusan awa 1.5 muna zaune. Da an tado ni ai, ban sani ba ne. Falmata ta kalli Fadila da murmushin kin gani ko? Kafin ta buɗe jakarta ta ciro kullun ta miƙa mishi. Hayaƙi ne na tsari da fitar da duk wani mugun abu da ke zuciyar mutum. Ta ce a riƙa yi muku safe da yamma. Ga Adiyatu nan, Za ta tsaya ta riƙa muku bayan na gwada mata yadda za ta yi na yau. Hayaƙi kuma, cewar Fadila tana fito da idanuwa waje. Do suka kalle ta. Eh mana, Falmata ta bata amsa tana miƙewa. Sannan ta karɓi ƙullun kai tsaye ta nufi inda show glass ɗinta yake. Ta ɗauko magic call, ta saka a cikin ɗan kaskon da take turaren wuta da shi, ta kunna. Fadila ta kalli Azhar ta ji bai ce komai ba, sai ma amsar da yake ba Adiyatu na ɗakin da za ta kai kayanta. Wani haushi ya kama ta, kafin ta yi magana ƙaurin hayaƙin na ya fara mata iso. Da sauri ta zare hular kanta ta toshe hancinta tana matsawa. Tsaye Falmatan tai tana kallonta da mamaki. Dudan ke fa ake yin hayaƙin nan, ki buɗe hancinki. Bata bata amsa ba sakamakon tarin da ya sarke ta. Ta juya da gudu ta bar ɗakin tana tari tare da jawo numfashinta da ke ɗaukewa. Ya bi ta da sauri. Babe, lafiya? A doke ya tarar da ita, sai fifita take da hannuwanta saitin hancinta. Fifita ya ci gaba da mata, ganin numfashinta na ɗaukewa sai zufa take, ya sa ya ɗauko inhaler ta ya shaƙa mata. A haka har ta dawo daidai, sai zufa da take yi. Ta kwanta tana ajiyar zuciya, ya rage mata gudun fanka. Ki kwanta ki huta, bari in je in kashe. Sannu kin ji? Bata bashi amsa ba ta juya kawai tana limshe ido. To yaya, ai dole ya za ta yi, tunda dai ba fasa hayaƙin nan za a yi ba ko? Falmata ta bashi amsa akan cewa a fasa hayaƙin tunda ba ta da lafiya. Duk ya biya ruɗe sai faman faɗa yake. Mu fa bamu san ba ta da lafiya ba, kuma mata ce dole ne fa sai an yi. Daga hannun da ya zai mazge ta yasa ta ja da baya da sauri tana turo baki. Hadiyatin da yake ganin duka yaushe ta taso, ita ce take magana akan abin da ya yanke? Wallahi idan ina magana kina ƙara saka min baki sai kin ji a jikinki. Ya juya yana kallon Falmata da ke waya da ma. Wai asma take da ita ba ta son hayaƙi. Bai san me ma ɗin ta faɗi ba, ya ga Falmata ta miƙo masa wayar. Ya jikin Fadila? Ta tambaya bayan ya karɓi wayar. Da sauƙi, ta samu bacci ma. To masha Allah, batun hayaƙin da nake tunanin yiwuwar shi, yana da amfani sosai wallahi. Duk wani abu da zai kawo hatsaniya a tsakaninku zai gushe tare da hayaƙin. Ba za ta dinga yi maka gardama ba, balle abin ya gaba har ya zo da ɓacin rana. Kuɗi sosai na biya aka haɗa min shi. To ya za a yi? Wallahi ana fara ta fara tari. Da kyar numfashinta ya daidaita. To a riƙa yi idan ba ta kusa, ai zai dinga jimawa kafin ƙamshin nasa ya bar gidan. Kaga aƙalla dai ta shaƙi ƙamshin. Ga Adiyatu nan, sai ta dinga yi da safe kafin ta fito, da maraice kuma sai ta shiga ɗaki. Idan an gama ya ɗan washe sai ta dawo ta ji ƙamshin. To shi kenan ma. Da haka suka yi sallama. Falmata da ke magana da Adiyatu da bai ji mai take faɗi ya miƙa a wayar. Tana amsa ta ɗauki jakarta. Sai mun yi waya ko chat, ta faɗa Adiyatin. Kafin ta kalle shi ta ce Allah ya bada lafiya yaya, sai an jima. Da safe ta gama haɗa mishi abin kari har ya tafi aiki ma, dan da ya ce mata ajin 8 zuwa 10 gare shi, kuma shi kenan ya gama na ranar. Shi yasa sai bata biye wa zuciyarta da ke bata shawara ta koma bacci ba, kawai ta ci gaba da aikace-aikacenta. Sai da ta gyara kicin ɗin ta share ta goge, kafin ta gyara ɗakin da suka kwana da falo duk ta goge su. Room fresh yana ta fefesa a ko'ina, dan har yanzu hancinta bai daina ƙaiƙayin hayaƙin jiya ba. Ta koma ɗaki tana tunanin fara yin wanka, sannan ta dawo ta ɗaura girki, don da Adiya tunanan. Idan Azhar ya dawo za su shiririce ne ba tare da ta yi girkin ba. Don wani lokacin sai cikinsu ya kaɗa ne suke fahimta za su ci abinci, sannan ya taya ta ta girka, ko kuma ya fita ya siyo musu kayan kwaɗayi. Hadiyatu ta fito tana miƙa, sanye take da riga da guntun wandon bacci, kanta babu kallabi. Har an tashi ne? Fadila ta ce tana mata murmushi. Ta kalle ta ta gyaɗa kai kawai ta wuce ba tare da ta gaishe ta ba. Ba ta damu ba ta wuce, tunda ba tun yau ta fahimci yarinya kanta na rawa ba. Akwai abinci a dining. Akwai abinci a dining. Ta ƙara faɗa mata sannan ta shiga ɗaki. Lokacin da ta fito sai ta tarar da ɗakin turnuƙe da ƙaurin hayaƙin abin jiya. Da sauri ta koma baya tana rufe ɗakinta. Wayarta ta ɗauka ta kira Adiyatin, bugu ɗaya ta ɗaga. Ki buɗe labule mana hayaƙin ya fita. To saboda ke ai aka yi, ki shaƙa ko yaya ne sai a ɗage labulen. Baki ji me ya ce miki ba ne? Idan kin yi hayaƙin ki bar shi ya fita kafin in fito. Ko kin mance ba lafiya gare ni ba ne Adiyatu? Na ji, kawai ta faɗi, kafin ta ji ta kashe wayar. Girgiza kai kawai tai tana mamakin irin wannan al'ada, ko ma me za ta kira shi oho. Bayan kamar minti 10 ta saka face mask, ta komo falon, har yanzu da hayaƙin, dan labule ɗaya kawai ta ɗage. Wucewa ta ta ɗaɗɗage labulayen duka, ta buɗe ƙofar falon. Ta kalli inda Adiyatin ke cin abinci, ta yi kace-kace da wajen. Duk ta bar ɓurɓushin biredi da albasa ƙwai da ta cicciro, wai ba ta son albasa. Sannan ko kwaf ɗin bata ɗauke ba. Tana kan doguwar kujera tana chatan abinta.
Kuma tun kayan da ta tashi da su ne a jikinta, ta baje cinyoyi ko ina. Ki tashi ki wanka mana, ta ce mata. Sai an jima. To ki sauyo kaya ko ki ɗaura zani. Anti, zafi ba ake a garin nan, ni wallahi ba zan iya ba. To sai ki koma can ɗaki ko ki zauna. Ta faɗi tana tsare ta da ido. Sai ta kasa faɗin magana da ta yi niyya, ta tashi fu ta wuce. Ba ta ƙara fitowa ba sai da ta gama abincin rana. Tana da miya a firij, farar shinkafa kawai ta dafa ta yanka salad. Ta wanke duk abin da ta ɓata da wanda Adiyatin ta ɓata. Bai shigo gidan ba sai 2:30, lokacin har ta yi sallah ta ƙara gyara kwalliyarta tare da fesa turare. Tana fitowa ta iske Adiyatan a falo ta ci uban kwalliya kamar za ta gidan biki. Ta saka wani material mai roba, amma ta ɗinke riga da siket. Sun kama ta sosai, kowace halitta ta jikinta ta fito, kanta babu ɗan kwali. Ta ɗora ƙafarta ɗaya akan ɗaya, tana cin abincin da ta zuba a Zahar ta aji. Tana kallon shi suna hira, shi kuma sai ƙyaƙyata dariya yake, da alamun ko me suke magana akan shi yana musu daɗi. Taristai tana kallon ikon Allah. Azar ne ya lura da ita ba tare da ya tsaye da dariyar da yake bai taso ya nufo ta. Babe, ta buɗe mishi hannuwanta ta tare shi. Ya gidan? Ko da yake yau babu kaɗaici ai, kin sami ‘yar hira. Mu je kai wanka sai ka ci abinci ka ɗan rintsa kafin la'asar, ta katse shi. Mu dai rintsa, ya faɗi yana dariya. Sai da ya shiga wanka, sannan ta fito falo ta kalli Adiyatu. Adiyatu, bakin san akwai abinci a kicin ba? Me yasa zaki zuba wannan? Me yasa? Duka abinci ne fa. Nashi daban da na kowa, Adiyatu. Daga yau idan zaki ci abinci ki dinga shiga kicin ki zuba, ba wanda na ajiye mishi a nan ba. Kuma ki daina saka min kalar waɗannan kayan a cikin gidana, tunda kina sanar da cewar Jan ba muharramin ki ba ne. Bata bi ta kallon da take mata ba, ta koma cikin abinta. Ta tarar da shi ya fito wanka, ita ta taimaka mishi ya shirya. Kafin suka fito, hannuwansa sarƙe cikin na juna, suna magana ƙasa-ƙasa. Suna tako falon Adiyatu ta fashe da kukan da ya sa Azara ya saki hannun Fadila ya tako falon da sauri, ya isa gare ta yana tambayar lafiya. Kuka take ba ji ba gani kamar za ta shiɗe. Wai menene Adiyatu? Ki faɗa min me ya faru? Ta janye kafaɗarta da ya kama, ta miƙe da gudu ta shige ɗakin da take kwana. Bata daɗe ba ta dawo ɗauke da akwatin kayanta. Subhanallahi, wai lafiya? Me ya same ki yanzun nan? Ni anti ba ta so na, ba ta ƙaunar zamana a gidan nan. Dama tun jiya take ta haɗe min fuska har yau da safe, sai da ta daka min matsawa ɗazu, duk abin da ne sai ta ce ba daidai ba. Ta ja majina ta ci gaba. Yanzu ma cewa take wai ni ba ƙanwarka bace ta jini, riƙo aka kawo ni gidanku. In bar yin abin da na ga dama ko kuma ta maida ni gida. Bakin Fadila a buɗe cike da tsantsar mamakin da ta kasa magana, Azara ya juyo a fusace ya kalle ta. Me ta miki haraka? Haka kike Fadila? Ban faɗa miki Adiyatu ba ‘'yar babanmu da ma bace dan ki mata gori. Sai dan na ga cewar yanzu mun zama ɗaya. Shine zaki amfani da wannan damar ki kuntatawa yarinya? Marainiya Allah Fadila. Ba fa haka ba ne wallahi. Kar ki gaya min ba haka ba ne, ki bata haƙuri kawai. Mene? Haƙuri fa kace? Me yasa zan bata haƙuri bayan babu wani abu da na yi mata? Fadila, ya faɗi a kausashe. Ki bata haƙuri na ce. Kin taɓa ganin wata alama da ta nuna Adiya ba 'yar cikin ma bace? Ita kanta tana mantawa da hakan idan ba tuna mata akai ba. Kuma ba ta son hakan, me yasa zaki yi? Kanta faro maraici? Ki duba yadda take zub da hawaye saboda kalamanki. Ki ba ta haƙuri. Ta ɗaga kai ta kalli yadda Adiyatin take kuka kamar ranta zai fita, tana gab da Azahar ɗin kamar za ta shige cikinsa. Jan, ba zan ba ta haƙuri ba gaskiya, don duk abin da ta gaya maka ba gaskiya ba ne. Ni kike cewa ba za ki abin da na ce ba? Fadila, wannan umarni na ne a matsayina na mijinki. Na ce ki ba ta haƙuri. Kanta ya wani irin juyawa. Ta dafe shi tana jin kamar wani ɗaci cikin maƙogaranta ya tokare ko ina. Fuskar ta har wani pink take saboda yadda ranta ya ɓaci. Ta kalli Adiyatin. Ki yi haƙuri. Ta juya kamar za ta faɗi ta shige ɗakinta, ta bugu ƙofar da ƙarfin tsiya ta sa mukulli ta kulle. Tana kwance ne a ɗakin, kwata-kwata ba ta jin daɗin jikinta. Kwana biyu nan kasala da rashin bacci duk ya dame ta. A gefe ɗaya kuma ga Adiyatu da har yanzu ta ƙi tafiya, kuma kusan koyaushe sai ta yi wani abu da zai sa su faɗa da Azahar. Idan ta fara kukan munafurcinta dole ya ɗauki ɓangarenta, ya sa ta bata haƙuri wai marainiya ce. Yau ɗin ma da safe kafin ya tafi ofis sai da suka yi faɗa akan shigo masa ɗaki da take kai tsaye ba ko sallama. A ganin ta tunda a gaban shi aka yi zai mata faɗa, amma tana fara kuka akan Fadila ta yi magana, ya ce a bar zancen, ai ba wani abin tashi hankali ba ne. Tana jin shigowar motar shi bata kuma motsa daga inda take ba, har ya shigo ɗakin. Babe, yau bacci ake ne? Banza ta yi mishi. Menene? Na yi laifi ne? Ina wayata? Na gaji da zama haka wallahi, hawan jini ya kama na haka kawai.
Dariya ya sosai ce, "Ke babe, yanzu saboda ba wayar zaki hawan jini? Ga Adiyatu nan ku yi hira?" Kallon banzan da ta watsa mashi ya saka shi tsaye da zancen. Na rasa me ke haɗa ku faɗa wallahi. Kuma ke ce kika kasa fahimtar yarinyar nan. Ba ta da matsala, ba ta da hayaniya. Dan girman Allah ka rabu da ni, kawai ka bani wayata na ce. Ki bari sai gobe idan za mu Katsina to. Ka ban wayata na ce. Ganin da gaske take yasa ya ɗauko wayar ya bata, tunda dama ba shi da dalilin amsa wayar. Ma ce kawai ta saka shi. Kuma gobe Asabar ya ce za su Katsina. Daga nan ya samu ya karɓi transcript ɗin da zai maido ta university ɗin nan. Ɗauko wayar ya miƙa mata. Ga shirin ke daɗe. Ta karɓa tana kunna. To ba za ki min ‘yar dariya ba? Ta yi banza da shi. Da zai san yadda take ji, da kwata-kwata ma ba zai tsaya a gabanta ba. Haka kuma ya ƙare surutun shi ya fita. Duba ta ga akwai kuɗi a layin, sai ta kira Abba. Bugu ɗaya aka ɗaga. Fadila, ya faɗi muryar shi cike da farin cikin jinta. Abba, ina wuni, ya gida da kowa? Lafiya lau, ya nan wajen naku? Kafin ta bashi amsa ta ji muryar Mami. Fadila, kina lafiya? Eh mami, za mu zo gobe ai. Da gaske? Allah ya kai mu lafiya. Sosai suka yi hira, kowannensu cike da ɗoki, kuma ba su tambaye ta dalilin kashe wayarta ba. Tana kashewa kuma sai da ta kira Siya Muhammad, suka sha hira. Duk wanda ta kira sai ya tsokane ta da cewar amarci ya mata daɗi ta ɓuya. Wannan murna ita ta saka ta ta warware daga fushin da take ciki. Da yamma ya ce ta shirya za su je su aje Adiyata a gida. Ta shirya tsaf cikin jar gamvi, doguwar riga da mayafinta. Ta ɗibar wa macincin da dambun naman da ta yi wa 'yan Katsina suka fito. Suna fitowa Adiyata ta yi wuf ta shige gaban motar. Ta kula shi ɗin ma sai da ya ji babu daɗi, ganin ta kau da kai ta shiga baya. Ya ja ajiyar zuciya sannan ya tada motar suka fita. Oyoyo Anti Fadila! Murya Aimana ta cika kunnuwanta kafin ta rugo ta makalkale ta tana murna. Ƙaunar da Aimana ke mata za ta lissafa ta a cikin jerin ƙaunar da take gani a idanuwan Siya Ahmad. Kuma sai zuciyarta ta buɗe mata ita ma da santa. Aimana, ya kike? Kwana biyu kin bar leƙo mu. Jiya ta kalli ma. Ba dai hana ki na yi ba ai, saboda Adiyatu ne nace ba za ku taran mata ba ku ishe ta. Fadila ta yi dariya, ta ƙarasa shiga cikin falon, ta duka har ƙasa tana gaishe ta. Sai da ta ɗago ta kafin ta amsa. Ya gida, duk kuna lafiya dai ko? Eh ma. Ma ta kalli Adiyatu. An dawo kenan ai. Na zaci ma za ki bi su Katsinan ne da na ji shiru biki dawo ba, na ce zama ya yi daɗi. Kawai ta ce, tana jan jakarta ta wuce ɗakin su. Hira suka ci gaba da yi da ma, tana tambaya ta yadda zaman su ke tafiya. Sai dai ta yi dariya, a ranta tana mamakin irin son da ma take wa Azhar. Sai dai idan ta tuna yadda mami ke taka tsantsan da ita, sai ta ga shi ma hakan ne. Duk da wasu lokuta tana karanto tsoro a idanun mami da bata san na meye ba. A cikin hirar ne kuma baccin da bata san ta inda ya biyo bai sace ta. Sai da Azhar ya dawo ɗaka ta ne hayaniyar maganarsa ta saka ta tashi. An sha bacci kuma, Allah ya ba da lafiya. Ma ta ce mata lokacin da za su tafi. Bata fahimci rashin lafiya mai take nufi ba, ta dai amsa da amin kawai. Ka kula da ita Azhar dan Allah, ta rage aiki, kuma idan kuna so ma sai a samo mai taya ta zama idan kun dawo. To sai mun dawo ɗin, shi ma ya amsa ba tare da ya fahimci manufar maganar ta ba. Allah ya tsare, a gaishe da 'yan Katsina. Su duka banda Adiyata aka raka su har wurin mota. Tunda suka koma kuma ta ci gaba da shirye-shiryenta duk da kasala da ke damunta. Dan kafin ya tsaye da motar da kyau, ta buɗe ta ruga, ta bar shi nan sake da baki yana kallon ikon Allah. Ya yi dariya kawai, dan ya san ta yi kewarsu ne sosai. Abba! Abba! Mami! Ta dinga kwala musu kira tana shiga ciki. Mu da ba a kira mu ba mu ne nan za a fara gani. Cewar Amal da ke tsaye da cikinta da ya fito tana dariya. Da gudu ta isa ta rungume ta. Abu ya kan kama kenan. Ta faɗi cikin dariya tana kallon cikin Amal ɗin. Ke ɗin ma da gani ai babu tambaya, yadda kika ƙara mulmule wannan, kika yi fayau, ai an san da bayani. Ta zaro ido waje tana kallon Amal ɗin. Kuma sai yanzu ne ta fahimci yadda ta canza lokaci ɗaya. A hanya ma sai da Azhar ya ce mata ta ƙara fari. Da gasken ne dai, amma ciki take nufi ko me? Sai dai kafin ta fara magana ta ga Affan ya zuro a guje wajenta, ta ga mami da Abba a bayan shi, sannan kuma sallama Azhar ta shigo cikin ɗakin. Affan ɗin ta saki, tana makale su mami cikin farin cikin da ba za ta iya misaltawa ba. Azhar ma ya shigo aka gaisa, kafin ya ce zai shiga gari ya dawo. Bayan ya ci snacks ɗin da aka aje masa da kilishi mai daɗin gaske, wanda Abba ne ya sa aka yi shi musamman dan su. Saboda Fadila tana son shi sosai. Ta raka shi bakin mota suka ɗauko tsaraba da suka kawo musu. Ki kula da kanki kafin in dawo, ya faɗi sa'ilin da yake tada motar.
Ta ɗaga mashi hannu har ya fice, sannan ta koma cikin gida. Ba jima kuma ya Muhammad da ya Ahmad suka shigo, a aka ci gaba da hira har da su. Ki tashi ki watsa ruwa ki huta haka Fadila, kun kwaso hanya. Mami ta ce tana mata kallon bata da lafiya, don tunda ta shigo kallo ɗaya ta mata ta fahimci ciki ne da ita. ‘Yar gwalfa ta zo, yau mun bani, cewar Ahmad yana dariya. Ta jujjuya idanunta tare da yi mishi gwalo, ta nufi hanyar tsohon ɗakinta. Tsaf ta gan shi, sai ƙamshi yake, ga sabon zanin gado an shimfiɗa, ta san aikin mami ne. Faɗa ta kan gadon tana jin yadda ta yi kewar shi da komai na cikin ɗakin. Ta ɗauki lokaci tana juyi kafin ta yi wanka, da yawancin kayanta ba sa nan. Ta san mami ce ta ba da su. Da kyar ta samo wata 'yan riga da take yawan sakawa, musamman idan ta dawo daga makaranta. Light green ce, ta wuce gwiwa, amma bata kai ƙasa ba. Ta saka ta tana tana duk sanda mami ta yi mata faɗan saka ƙananan kaya ta kora ta, to riga take ɗaukowa ta saka. Ko kaɗan ba ta da nauyi, kuma ta fi dukkanin sauran kayan shan iska nata tsawo. Ba zan baki dalilin da zaki min faɗa ba mami. Ta faɗi tana maƙala wayarta a caji, ta kwanta, sai ta dinga jin kamar lokacin baya. Ta ji da ma ya barta ko wata ɗaya ne ta yi da su mami, amma ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Da wannan tunane-tunane bacci mai nauyi ya kwashe ta. A cikin baccin ne ta yi mafarki tana tsaye cikin duhu, sai kuka take, kuma idan ta yi sai jini ya fito a maimakon hawaye. Da ta goge sai ta ga shatin fuskar Abba a cikin idanun nata yana miƙo mata hannu, shi ma yana kukan. Kafin kukan mutane da yawa ya hargitse mata, gaba ɗaya sai kuma ta kasa gane fuskoki da muryoyin kowa da suke tsaitsaye a gabanta. To fa, wannan sai an samu masu fassarar mafarki. Abokan hira, kuna ganin wannan mafarki na Fadila na da alaƙa da problem ɗin da aka ce zai faso kai a cikin aurensu? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.